Alhadithu Thani ashara, hadisi na 12, ana Abi Hurairata, an karbo daga baban Huraira radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata a gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, min husni islamil mar'i, yana daga kyawun musuluncin mutum, tarku ma la ya'anihi, ya bar abin da bai dame shi ba. Hadisun hasanun, hadisi ne ingantacce. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa gairuhu, haka da wasunsu kuma. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin cikin hadis: husnun, kamalun, cika, la ya'anihi, la yakhussuhu, abin da bai keɓanci da shi ba. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Kasiran, da yawa, ma ya ƙa'ul mar'u fi aqta'i, abin da mutum yake afkawa cikinsa na daga kuskure, tadurruhu, yana cutar da sa, wa tadurru mujtama'atul ladhi ya'ishu fihi, kuma yana cutar da mutanen da suke rayuwa a cikinsa. Wayar hada, ya koma ga wannan, ila kasrata as'ilatihi, zuwa yawan tambayoyinsa, wata dakulatihi, da shigar da shi, fi ma la yahammuhu, abin da ba zai masa amfani ba, wala ya kusuhu, kuma bai keɓanta da shi ba. Wa ahyanan, da yawa, yuqhimu nafsahu, yana hana kansa, fi shu'uni gairihi, a cikin sha'anin waninsa, duna an yalja ilaihi ahadun, ba tare da ya danganta wani zuwa gare shi ba. Li'ajli dhalik, li'ajli hada, dalilin haka, yurshiduna rasulu, maza Allah yake shiryar da mu ko yake nunar da mu, muallimun al-hakim, masanin mu mai hikima, ila adabil Islami, zuwa ladubban musulunci, wallati law sara alaihi almujtama, wanda wasu mafi aksar mutane suka tafi akan shi, lintashara baina afradihi alkhair, dan yadawa a cikin sa ɗaiɗaikunsa na alkhairi, wal hubbu, da soyayya, wassalam, da aminci. Fala yaktamil lil muslimin islam, baya cika ga musulmi a cikin musulunci, idza tadakhala fi shu'uni ghairihi, idan yana shiga sha'anin waninsa, wa gairuhu, da wasunsa, ya ta'adda minhu, yana cutarwa zuwa gare shi. Wal umuru allati ta'ani al insan, al'amuran da suke nufin mutum: at-ta'allumu, ya sani, mujalisatul ulama, zama da malamai, da'atullahi wa ibadatihi, yi wa Allah biyayya da bauta masa, hibzul amana, da kiyaye amana, wal fa'u bil ahad, da riƙe alƙawari, kitmanu sirrul gairi, da ɓoye sirrin wani, himayatu nafsihi wa baitihi, kiyaye kansa da gidansa, wa difa'u an aqidatihi, da riƙo da aqidarsa. Amma ma la ya'anihi, amma abin da ba zai amfane shi ba, hayatu ghairuhul khasa, rayuwar waninsa keɓantacciya da ita, asrarun nasi, sirrorin mutane, fala yaliqu an yatatabba'a auratu ghairihi, baya rataya a kan shi da ta bibiyar lamuran mutane marasa kyau. Aw ya tajassana ala ahwalihi, aw ya tajassasa ala ahwalihi, ko ya ta bincike akan halayensu. Fala yajuzu tadakhulu, baya halatta ya shiga, illa idza waqa munkarin, sai dai da wannan mutumin ya fada a cikin abin ƙi ne. Wa yakunu hadha bin nasiha, sai ya kasance ya ma wannan mutumin nasiha, wa tawjih, kuma ya fuskantar da shi zuwa abin da yake shine daidai. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, abin da za a fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin: al-awwal, na farko, min adabil Islami, yana daga cikin ladubban musulunci, adamu tadakhuli fi shu'unil ghayr, rashin shiga sha'anin wani. Athani, na biyu, salahul mujtama, ingancin mutane suka tattaru, fi iffatil lisani, a cikin tsarkake harshe, wa salamatul yadi, da amincin hannu. Athalis, na uku, min alqabih, yana daga mummuna, albahasu an asrarin nas, kai ta bincikan ayyukan mutane. Alrabi, na huɗu, laisa lana illa, babu a gare mu sai dai amrun bil ma'ruf, ka umarni da aikata kyakkyawan aiki, wa nahyu an munkarin, kai hana da aikata mummunan aiki.
Alkamis, na huɗu, lan najniya min at-tajassusi illa shari. Ba wajaba akan mu da mu ta bincike sai dai abin ya kasance sharri ne.